In dai zaɓen za a yi, ba wani sarrai za a shigo da shi na rigima ko na wata hayaniya ba. Kai ma ka san automatically, ba sai na gaya wa ba, ƙarfe 12 da ka motsa daga bacci za a gaya ma Abba Kabir ya cinye zaɓe.
Wannan naira miliyan 150 da ka ce za a baka da kuma motar naira miliyan 80 baka samu ba. Shin wasu suna ta cizon maka yatsa. Kai ma kana wannan cizon yatsan yanzu?
Waye ne cizon yatsa? Kai cizon yatsa akan me? Ba na taɓa regretting cewar wai ban karɓi wannan 'yan canjin ba. Wallahi ba na tunani. Duk waƙar da kaga ta haura miliyan 2.500 da 200, to waƙar mu ce.
To amma shi fa Dauda Kahutu Rarara fa bai fa ambaci sunanka cewa idan ka zo sai idan ya zo wurin kai za ka bar wurin ba. Ya dai ce idan ya zo wuri lokacinsa ne.
Magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaƙa duka ni na tare. Ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni. Ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara, don muna da ita, ba ma so a mana hasada. Amma ba ma son mutum ka zo kai ta kuri, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza. In ka isa kai kana ganin cewar hakan abin da kake faɗa daidai ne, ga abu uku. Na ɗaya ko huɗu. Na ɗaya, ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na huɗu kuma, mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane, ba sai na faɗi sunansu ba.
To amma Naziru Sarkin Waƙa, abin shine mu muna ganin Dauda Kahutu Rarara shi ke waƙarsa, muryarsa muke gani. Saboda haka wannan zargin da kake babu wanda yake da tabbaci da zai iya cewa zargin da kake yi yana da abin nan.
Ba zargi ba ne, kawai abu ne mai sauƙi, ya rantse ma ya ce shi yake yi mana.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare. To a yau muna tare da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, wanda a baya-bayan nan ya sauya ɗan takarar da yake goya baya a jihar Kano gabanin zaɓen gwamna da za a yi. A baya goyi bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, yanzu kuma mun ga ya yi ma wato Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP waƙa. To za mu tattauna wannan batu da shi Naziru Sarkin Waƙa da sauran abubuwan ma da suke faruwa a siyasar jihar Kano baya ga haka, da kuma abin da ya faru bayan wato an fitar da sakamakon zaɓe na Wazirin Adamawa wanda shi Naziru ya yi waƙa. Haji Naziru, barka da shigowa tattaunawar DW Hausa.
Barka da Haji Zahraddeen.
To masha Allah, to kamar me yasa ne muka ga kamar ka tashi daga gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a siyasance, yanzu ka koma wurin Abba Gida Gida?
To gaskiya ma Zahraddeen, abin da ya faru shine, na ɗaya, duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka auna shi, ka gwada shi, ka gane menene capacity ɗinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kai duk abin da za ka yi, in ka yi abin da zai je ya dawo ma, ka san abin da zai je ya dawo ma kai. Ni daga ganni a rayuwata, ni duk duniya da a ce mutunci na ya zube, to gara a ce ban samu kuɗin ba ko ban samu kuɗi ba. Wato duk wanda na zo na zauna da shi muna magana, zan tambaye shi, to ta yaya za mu ci zaɓe? Me kuke gani analysis na cin zaɓe? Kowa sai ya nuna ma sai dai a wata kitimurmura a murɗa, amma in dai dangwale ne zaɓe ba za a zaɓe ba. Lokacin ina wajen Gawunan kenan. To Malam Zahraddeen, da a ce yau an murɗa wa 'yan jihar Kano zaɓensu ina ciki. Wallahi Malam Zahraddeen, gara a ce ina zaune an murɗa wata shekara huɗun ma ta zuwa ƙara murɗa, ni dai ina zaune ba wani talaka da yake zargina, ba wani mai kuɗi da yake zargi, ba wani wanda yake da haƙƙi a cikin abin da yake zargina.
Kai ma kamar za a iya zargin cewa sai da ka tsaya ka kwashi sirrika na ita APC, yanzu kuma ka taho kana miƙa su ga jam'iyyar NNPP?
Ba sirrikansu nake kwasa ba. Ai ni na ɗaya ba ɗan siyasa ba ne. To duk wanda zai abu da ni ya tabbatar a buɗe ya yi shi. Duk abin da za ka gayan, in dai ba abu ba ne na sirrin rayuwarka ko da ya shafi rayuwarka, in dai abu ne da ya shafi mu'amalar da zami, to ka tabbatar ba sirri ba ne ni da kai. A'a, abu kaza zan muku, ga tsarin mu, ga tsarin mu, ko kuma a'a wani abu ne ya gindayo daga cikin harkar da muka kulla da ku, to kar ku kawo ta a maganar sirri. Yawwa, wannan ina gaya ma ne a cikin abin da nake ganin rayuwa ta ce. Idan aka zo aka cutar da mutanen jihar Kano, ni aka cutar.
Ka yi magana cewa wasu daga cikin mutanen ku a APC a kafin ka baro su ne a jihar Kano suke gaya maka cewa kamar za a yi maguɗi sannan Gawuna ya ci zaɓe. Kamar su waɗannan da suke gaya maka suna da ƙumbar susa a tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko kuma dai 'yan bayan fage ne, don kada wani ya ga.
Ba wai Wanda suke maganar yanzu a cikin mu 'yan tafiyar nake ma magana.
To amma baka ganin wannan kamar hasashe ne wanda kuma sau da yawa ma kamar Bola Tinubu da ya ci zaɓe an ta hasashen cewa ba shi zai ci zaɓe ba, kuma hasashen ya zo ya nuna cewa yanzu shine shugaban ƙasa zaɓaɓɓe a Najeriya?
Ya zai gama zaɓaɓɓe? Maganar cin zaɓe, ka cire maganar cin zaɓe. Shi dai Allah ya sa za a faɗa ɗan takara, wannan magana ce. Amma duk duniyan nan waye ya san zaɓe aka yi, zaɓe ne aka yi kawai na yadda aka dama. Mu dinka magana, ni musulmi ne, kai musulmi ne. A ina son tun da kake a Najeriya ka taɓa ganin an zaɓi shugaban ƙasa ba a murna? Wanda aka zaɓa, wanda ake cewa an ba taliya, sun fito duk a social media suna ƙaryata, su ba su zaɓa ba. Duk abin da aka yi, aka yi, aka yi, Allahu arsulu a'lam. Amma maganar zaɓe kan wanda ya ƙara ce mana wai an zaɓi Bola Tinubu ba maganar gaskiya ba ce ba. Maganganu suna kotu, maganganu suna kotu, a ba su su fita tukuna.
To amma abun
Sannan kuma in
To kafin a dawo daga kotun, Sarkin Waƙa, abin da wasu kuma suke magana shine kamar sauya sheƙa da kai daga gidan Nasiru Yusuf Gawuna ka koma gidan Abba Kabiru Yusuf a nan zaɓen gwamna da za a yi a jihar Kano. Wasu na ganin kamar zafin kayan da ka sha ne a ɓangaren Wazirin Adamawa, ba ka san ka yi azumi a siyasance, sai kake ƙoƙarin gano hanyar da za ka maƙalƙalewa wato inda kake ganin za a ci zaɓe.
Gaskiya kuma ka yi magana fa, dan akwai wanda za su ita tunanin haka. Amma bari in gaya maka, ni daga gani tun da na fara siyasa Buhari nake yi. Tun farko a rayuwata da wayo na dai in fara siyasa a ce na fara yin ta haikan har wani ɗan takara bai ci ba ya damun, Buhari nake yi. Ya yi ba a bashi ba, ya yi ba a bashi ba, ya yi ba, duk azumi muka ta yi har lokacin da ya zo ya aka bashi. To kaga maganar ka cire mu in ji tsoron azumi, wannan hirar ka ce. Sannan lokacin da ake yi waccan shekarar, ina ji a jihar Kano Ganduje nake yi. Kuma na rantse ma da Allah sai da ya zo dab da ci na ce wannan mutumin a jikina ya ban ba yadda za a shi zai mulkin nan. Amma ni ba na cikin tafiya. Na yi nawa gu. Azumi, wanda yake tunanin ya yi azumi, wanda ya mai da siyasa cinsa shansa kenan, shi ne yake tunanin ya yi azumi. Amma mu 'yan a yi daidai, 'yan mu bi gaskiya, ba ma tsoron watan azumi ya shigo.
To amma kana ganin shi kamar Abba Gida Gida da ka koma wurinsa a NNPP yana da ƙarfi a siyasance a jihar Kano da zai iya wato ƙwace gwamnati a hannun jam'iyya mai mulki?
Ƙwarai da gaske, in dai da zaɓe ne. Gaskiyan magana duk wanda ya sani in dai zaɓen za a yi ba wani sarrai za a shigo da shi na rigima ko na wata hayaniya ba. Kai ma ka san automatically ba sai na gaya wa ba, ƙarfe 12 da ka motsa daga bacci za a gaya ma Abba Kabir ya cinye zaɓe. So amma in an shigo da irin abubuwan da aka shigo da su wancan zaɓen, so abun zai iya yin
To amma kuma
Abu ya zama wani iri na rikici ko na tashi hankali, wa iyaz billahi, ba ma buƙatar haka, Allah kuma kai ya kawo mana haka.
Baka ganin kamar duk wani ƙoƙari da za ka yi wa 'yan Kwankwasiyya a yanzu za su gani cewa kamar ƙoƙarin nan bai kai zuci ba, ganin cewa an yi zaɓen shugaban ƙasa baka ba da gudunmawa ga Madugu ba ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, sai yanzu kuma a ce ka dawo kana son jam'iyyarsa ta lashe zaɓen gwamna?
Ni ba wani nake wa siyasa ba, kuma ka cire ni daga layin 'yan siyasa. Mu abin da muke nema ba yanzu ba ne ko za mu siyasa, za mu zama 'yan siyasa masu rijista sai nan gaba. Yanzu me zai yi kyau da ƙasa kawai. Ni ina yin abu ne don jihar Kano. Nan Kano ce, can kuma matsayin ƙasa ne. So 'yan PDP za su tunanin a'a suna jira su ga ba a Kwankwasa ba, ba a yi Abba a nan ba, ba haka ba ne ba. Abin da na ga ya fi dacewa in yi a matakin jiha shi na yi.
Wannan naira miliyan 150 da ka ce za a baka da kuma motar naira miliyan 80 baka samu ba. Shin wasu suna ta cizon maka yatsa? Kai ma kana wannan cizon yatsan yanzu?
Waye ne cizon yatsa? Kai cizon yatsa akan me? Kai dai me ake cewa menene? Ko makaho ne ya shafa, ya zai gane mai kyau da mara kyau? Kai dai daga kallo na ka san ba irin wanda za a yi wa wannan barazanar bacci ba. Abin da ya sa abin ba zai taɓa min ciwo ba, saboda ba abin da ya kai ni can ba ne. Wallahi ka ji na rantse ma, wallahi wallahi ba iya abin da aka min tayi kenan amma tafiyan nan ba, ba kuma so ɗaya aka yi ba. Amma tun da kaga tun farko ban ɗauko ta ba, to babu wani mai kuɗin da zai sa in ɗauko ta, wallahi babu shi. Amma idan aminci ne da gaskiya da kamala da kusanci sai ya sa in ɗauko abu. Kuma ina tabbatar maka ba na taɓa regretting cewar wai ban karɓi wannan 'yan canjin ba, wallahi ba na tunani.
A to amma kuma a lokacin akwai masu ra'ayin cewa kamar ko da ma ɗan takarar naku a lokacin ya samu wannan kuɗin ya tsinta a wurin kamfen ɗin, ba za a sake ganin sa a wato ya zo yana yaƙin neman zaɓe ba.
To kaga na ji wannan maganar. Yanzu kai a Najeriya a zo maganar miliyan 150 kacal. Na rantse ma da Allah, na rantse ma da sarkin da ya busa rai. Kai ba Atiku ba, ba Tambuwal ba, da akwai kwamishinan Tambuwal tsoho Gorau. Wallahi ko Gorau ne ya yi waya yau ya ce don Allah gobe ka ba wa Dauda miliyan 150, in dai ba kashi ya ce ba, na rantse ma da Allah ko yini ba za a yi ba sai na ba shi ita.
Wasu suna ganin kamar daɗaɗɗiyar tsamar da ke tsakaninka da Rarara ita ce ta sa kana jin labarin ya je gidan ya koma ɓangaren Nasiru Yusuf Gawuna, sai ka tsame kayanka daga jam'iyyar APC a Kano ka tafi gidan Abba Gida Gida. Shin me yasa da kai da Rara ba za ku yi tsaya ku yi aiki tare ba?
Na ji wannan wallahi, amma wallahi bari in gaya ma wani abu ko. Tun da nake ban taɓa tunanin Rarara a matsayin ɗan tsamata ba, a matsayin ɗan wai yaƙi ko faɗa na ba. Yanzu misali, Rarara ni fa ina sa igiya huɗu ne fa, Rarara yana sa ɗaya. Rarara na ina da igiya huɗu, Rarara na da ɗaya.
Kamar me fasara haka?
Idan an ce ma ina da igiya huɗu, bari in ɗau ma misali da wani mawaƙin. Kamar Nazifi. Nazifi yana da igiyoyi a nawa da na sani sun kai guda uku. Rarara yana da igiya ɗaya a matsayin mawaƙi kenan. In an ce kana da igiya uku, na ɗaya za ka shigo harkar industry, ma'ana fim, ka yi waƙa akan faɗakarwa ne ko akan soyayya ne ko akan me, ta yi tasiri. Ka ji ɗaya? Na biyu, za ka dawo ka shiga inda ake biki ko suna ka yi waƙa ta yi tasiri.
Kuma duk kana da wannan record ɗin. Na uku, za ka zo ka yi waƙar siyasa ta yi tasiri. To yanzu wannan star ɗin da na gaya ma guda uku duk Nazifi yana da ita. Kaga Nazifi 3 star ne. Nazifi Asnanic duk wannan star uku duk yana da ita. Amma star ɗin da Dauda zai ma bragging da ita guda ɗaya ce. Dauda zai iya ce maka kawai na yi waƙar siyasa ta yi suna. To waƙar siyasa ta yi suna, ina ji wanda ya fara waƙar siyasa ta irin wannan mahaukacin tasirin Nazifi Asnanic ne. Wa tun da nake ban taɓa jin Nazifi Asnanic ya kuri.
Sarkin waƙa Da yake shi Dauda Rarara baya nan, kada ka tsaya kana kawo wasu abubuwa haka da za su kai ga kamar kana zargi-zargi haka, magoya bayan su yi maka wani zargi kuma.
A wannan maganganun da na yi, tambaya ta kai fa. Ka ce za mu, na ce ma ni ya zan ina da star huɗu in yi faɗa da three star da one star.
To amma tun da ka yi wannan magana, bari in karanto maka ga abin da Rarara ya shaida wa gidan rediyon Freedom a wata hirar da suka yi ba da jimawa ba. Zan karanto abin da ya ce. Yana cewa duk wani mai waƙar siyasa in dai na zo waje sai dai ya yi haƙuri domin lokaci na ne.
Kamar yadda za ka ce in ana waƙar siyasa kai kurin cewar in ka zo sai dai a bagu. Kaiwa, kai da kake rubuta waƙa da kanka. Rabon da kai da rabon da ka zauna ka rubuta waƙa da kanka an fi shekaru. An fi shekaru waƙa sai dai wanda ya faɗa ma ce kaza, wanda ya faɗa ma ce kaza. Sannan waƙar da sai dai ka zo ka samu group ɗin social media su tallata ma da ita a sa challenge. Ai in ban da challenge da tun shekaru nawa ma an sallame ku an gama. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara, don muna da ita, ba ma so a mana hasada. Amma ba ma son mutum ka zo kai ta kuri ka faɗi kaza ka faɗi kaza. In ka isa kai kana ganin cewar hakan abin da kake faɗa daidai ne, ga abu uku. Na ɗaya ko huɗu. Na ɗaya, ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na huɗu kuma mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane, ba sai na faɗi sunansu ba.
To amma Naziru Sarkin Waƙa, abin shine mu muna ganin Dauda Kahutu Rarara shi ke waƙarsa, muryarsa muke gani. Saboda haka wannan zargin da kake babu wanda yake da tabbaci da zai iya cewa zargin da kake yi yana da abin nan.
Ba zargi ba ne, kawai abu ne mai sauƙi, ya rantse ma ya ce shi yake yi mana. Ai tun shekarun ka taɓa ji na gaya ma? Ka taɓa ji? Kuma da kake yin babu wata waƙa taka da ta fi tamu tasiri. In an duba waƙoƙin siyasa a YouTube, waɗanda suke da viewers mafi yawa waƙoƙinmu ne. Dukkan kalan waƙoƙi ka je yanzu ka duba YouTube ka gani. Duk waƙar da kaga ta haura miliyan 2.500 da 200, to waƙar mu ce.
To amma shi fa Dauda Kahutu Rarara fa bai fa ambaci sunanka cewa idan ka zo sai idan ya zo wurin kai za ka bar wurin ba. Ya dai ce idan ya zo wuri lokacinsa ne.
Ni ma ai yanzu ba wai gaya masa na yi da shi ɗin. A'a, magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaƙa duka ni na tare. Ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni. Ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Kawai abu biyu ne, in dai kana so mu yadda da kai ne ƙarshen mai waƙar siyasa, to kakka yi ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani. Saboda shi waƙa in dai za ka yi zagi a cikinta za ta yi trending. Saboda ka zagi wani wanda ba a so, ko kuma a'a an yi dan aji, ko kuma a'a kada ka sake kai waƙan nan ka ba 'yan midiya ka ce a sa challenge ko waye, ko kuma a kan wani ya zo ya rubuta
Yanzu Haji Naziru, mu ɗauka kamar yadda kai zargin cewa shi Dauda Rarara ba shi yake rubuta waƙarsa da kansa ba ko ke yake yin waƙa. Amma abinda kuma wani zai magana, abinda wani zai magana shine cewa ai kamar ya samar ma wasu aikin yi kenan. A maimakon shi ya ci shi kadai, kaga wanda ya kira ya zo ya abin nan haka ya abin nan, kai kuma wasu za su zarge ka da cewa Kai kaɗai kake sa samu kuma kai kaɗai kake lasa ba tare da ka kawo abokan aikinka sun lasa ba.
To shine yanzu bari ma misali, lokacin da na yi wata waƙa, za ka ji na faɗi wani yaro Impero, Naziru Impero. A lokacin shi ya rubuta waƙar. So in kana so ka sama wa waɗannan mutanen aiki, ai waƙa ce, sai ka faɗi sunayensu a matsayin waɗanda suke rubuta waƙar, wanda suke rubuta ma waƙar a duk waƙar da ka yi. In kana faɗan sunansu, ko da a waƙa ɗaya ne, su suka rubuta mun ko su suna rubuta mun. To wannan shine. Amma bai kamata abin da kai ka san ba kai kake yi ba ka zo kana yi. Kuma maganar sama wa mutane aiki a waƙa a film industry ko a wajenta, wallahi duk wanda zai yi iya ƙoƙarinsa. Bari in gaya ma abu uku zuwa huɗu da mawaƙan nan duka da yawansu zan ce daga ciki sun yi ƙoƙari wajen yin su. Na ɗaya, mawaƙi ya zo ba a san shi ba, ya je wajen wani mawaƙi ya ɗan yi waƙa ɗaya da shi ya sa hotonsa. Ina ma maganar lokacin da ake sai da faifan bidiyo ko faifan CD, ya sa hotonsa ya ta cin kasuwarsa. Na biyu, 'yan farisi kana kallon su za su zo su ɗau waƙa su je su ta bugawa. Na uku, a social media a YouTube kana kallon mutane za su kwafi waƙar su sa, suna samun viewers. Ka san kuɗi suke samu. So duk wannan ba neman kuɗi ba ne ba. Kuma mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin ka?
Yanzu sarkin waƙa, mu kammala da wannan tambayar. Wasu masu goyon bayan shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suna cewa kamar ku da kuke goyon bayan Abba Gida Gida ba ku da wata ƙwarewa ta Abba Gida Gida ko wata cancanta ko wata nagarta tashi da za ku iya tallatawa mutanen jihar Kano shi. Shin ya gaskiyar wannan magana take a taƙaice cikin minti ɗaya?
A ba haka ba ne ba. Duk wanda ya san lokacin da Kwankwaso ya aiki, ya san wani irin gudunmawa Abba Kabir Gida Gida ya bayar. Ya san wace irin gudunmawa ya bayar ta fuskar ayyuka, wanda ni dai a yanzu ba zan iya lissafa masu kai tsaye ba, saboda irin wayannan abubuwan da za a tambaye ka kai tsaye baka sani ba, a garin faɗa sai kai ƙarya, which is bai kamata ba. Amma na tabbatar maka in ka ce min Abba Kabir ba zai iya ba da komai, ba zai iya taɓuka komai ko bai da wata nagarta, to shi kansa na Nasiru Yusuf Gawunan yanzu kai ma na tambaye ka me ayyukansa baka sani ba.
Amma wasu suna ganin yayi mataimakin gwamna, kuma mataimakin gwamna da yayi yana iya wato aikin gwamna a lokacin da gwamna baya nan, shi kuma kamar Abba Gida Gida bai samu damar yayi mataimakin gwamna ba.
A shi bai sami ya damar mataimakin gwamna ba, amma aikin da ya yi, duk wanda yake tare da Kwankwaso, ba ka ganin taron ce da Kwankwason ta sa Ganduje shi ma ya ɗanyi wasu abubuwan da kafin ya bar layi. So shi ma wannan ɗin taron da ya yi da Kwankwaso kuma a lokacin a fannin ayyuka a nan aka ɗora shi. So duk wani abu za ga an nuno bidiyonsa an je duba aiki, su suka tsaya aka yi aiki kaza, dan har Kwankwason yana cewa duk wanda ya ga aiki kaza da aiki kaza Abba Kabir ne shine. To kuma ayyukan da ake lissafa a wannan lokacin ai manyan ayyuka ne. Ana da kyakkyawan zaton in ya hau insha Allah abubuwa za su ware.
Haka. To Naziru Sarkin Waƙa, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan lokaci.
Ina godiya ƙwarai da gaske.